Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayanin abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira mu. Allah Ubangiji shi datar da mu. Ga wani shayi na iyali. Dan uwa mai albarka, lafiya uwar jiki ce. Idan ka rasa ta, ka rasa komai. Duk yadda kake neman kuɗinka, kake buga-bugarka, duk lokacin da aka kira ka a waya aka ce madam ba lafiya ko yaro ba lafiya, hankalinka sai ya tashi. To ka ɗaukan ma kanka rigakafi wanda za ka riƙa yi, ba wani abu ba ne wanda mai wahala. A ƙofar gidanka za ka samu wannan abin ka haɗa shayi na iyali. Wannan shayi ne a riƙa haɗa shi, ba sai ba lafiya ba yan uwa, ba sai an ce wato wata al'ada ta mu ta Afirka, sai mutum ya ji bai iya tashi a sannan a ɗauke shi a je a kai shi asibiti, lokacin ciwo ya riga ya lalata shi. So da yawa mutum bai ɗaukan ma kansa rigakafi, sai ciwo ya ci ya ci, sai ya zo ya ce a bashi magani, a bashi magani ya ta sha ba sauƙi, ba a samun sauƙi, ya ce magani bai yi, bacin shi ya bari cutar ta la'anta shi, yana ta jinta maimakon ya ɗauki mataki ko kuma ya ɗauki rigakafin kamuwa da ita ma. A'a, mu sai ciwo ya kama muke neman magani. To ga wani taimako don Allah, da kai da matarka da 'ya'yanka, kuma da wannan shayi ko kuma da shi ruwan sha, duk lokacin da aka ci abinci za a ɗauki wannan taimakon a sha. Zai taimaka matuƙa gaya da abin da ya shafi malaria ta cizon sauro, malaria ta zazzaɓi, typhoid mai riƙe hanji, shawara da dama ita ce ake ce malaria, basir ɗin nan, sanyin nan, duk wannan ƙananan cututtuka da ke cikin gidan al'umma. Idan ka ɗauki wannan abin ka mai da shi kamar ruwan sha, da kai da zuriyarka za ka yi wa najata, za ka tsira insha Allah. Duk wasu ƙananan cututtuka da suke riƙe haƙora ko ido ko fata ko abin da ya shafi cizon sauro, za ka samu wato nasara ga wannan. Daga yau ɗin nan, ba sai gobe ba, ka je a haɗo wannan ganyen ya zama to ana amfani da shi, zai taimaka maka. Wannan wani abu ne, abubuwa ne guda uku, ganyayyaki ne masu sauƙin samu. Na farko akwai ganyen gwanda. Wannan kun gan shi, ganyen gwanda. A ɗauki falle ɗaya ko falle biyu in gidan da yawa, a wanke shi da ruwan ɗumi, a yayyaka shi, a tafasa shi, shi kaɗai ba a sa komi, a samu plus ko wani abu a zuba, ya zamanto ruwan shan. Sai an tafasa ya huce, sai ya zamanto an ci abinci za a riƙa sha. Na farko kenan. Na biyu, ana iya ebo ganyen gwaiba, ganyen gwaiba shi ma madaidaici. Wannan kun gan shi, ganyen gwaiba, shi ma a wanke shi, a tafasa shi, a riƙa sha. Ko a ɗebo ganyen mangwaro, ganyen mangwaro shi ma a wanke shi, a tafasa shi, a samu plus ko wani abu a riƙa zubawa ana sha. Waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ka ɗauka a ciki zai taimaka ma rayuwar gidanka insha Allah. Muna fatan za a gwada. In an gwada an ga wadata, an samu dace, a sanar da wasu domin su masu gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da kuma ina muku fata alkhairi. Ba salam.